Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin mata mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana dai Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam ya kasai. Da shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda Hajiya Turai take cewa har kullum abin da yasa aikin ke ke lalacewa saboda ba kya bin dokokin boka mugu wanda yake gaya miki, saboda kishi wanda shine yake jagorancin lalata miki komai. Kowace mace fa tana da kishi, amma ke dole sai kin nuna naki yafi na kowa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kina ganin laifina ne? Ta tambaye ta. Ƙwarai ko laifinki ne. Ba ni da laifi, haka halitta ta take. Babu wani halitta, ke kika ɗora wa kanki. Don haka ke ce kullum cikin matsala, tunda babin ya zame miki jarraba. Ganin hasalar Hajiya Turai da ta yi ya sanya ta sauko cikin maganar, tana rarrashin da ta ce, ki haƙuri aminiyata, abubuwan ne suke neman su yi min yawa a cikin ƙwaƙwalwata, amma ki haƙuri, daga yau zan sauya, za ki gani. Yanzu mu je gida na gyara masa ɓangarensa kafin su taho. Yawwa ‘yar gari, ai da irin waɗannan abubuwan za ki kawar da zargi daga zuciyarsu, ko daga baya wani abu ya faru, babu mai ɗora miki alhakin abin. Ina fatan dai kin fahimce ni. Na fahimci manufarki aminiyata, to mu je ki sauke ni, ke kuma sai ki tafi gida, ta ce an gama. Bayan ta sauke ta, suka sallama ta nufi gida, sosai ta zage ta gyara masa ɓangarensa har da fesa masa air freshener, ta kunna AC, komai yayi daidai. Sannan ta nufi kicin ta shirya abin da za ta dafa musu. Sai da ta kusan gama girkin sannan ta ji tsayuwar mota ta saki aikin da take ta tare su. Ɓangarensa suka nufa, ta ji daɗi sosai, don ko babu komai zuciyarsu za ta sanye daga irin zargin da suke mata, duk da basu furta ba. Ta ci nasara kuwa, domin Ammi ta yaba saɓanin Muhassin da Yaya Mudassir, amma ba su ce mata komai ba. Halimatu kuwa ta sha sanya albarka daga bakin surukarta da kuma ‘'yan uwan mijinta. Ammi ta ce, maza ki je ki yi wanka ko za ki ji ƙarfin jikinki. Da miƙe ta nufi ɓangaren ta suka yi kacibis da juna, ita kuwa ta ɗauko kayan abinci ta ce, sannu da ƙoƙari, kin sha hidima, ya kamata ki kwanta ki huta, ni kuwa na karɓe ki, kin ji ƙanwata? Na gode yayata da kulawarki, bari na yi wanka tukunna. A zuciyarta kuwa addu'a take yi, Allah ya sa ba wani makircin za ta ƙulla mata ba. Don haka ta ci gaba da neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Ta samu Mama Raliya ta tsaftace mata ko'ina na cikin gidan, ta ce mata, sannu mama, ke ce da sannu Halimatu, ya me jikin? A alhamdulillahi, haka ake so, Allah ya ƙara sauƙi. Amin mama, bari na shiga ciki na huta. To sai kin fito. Tana shiga ruwan wanka ta haɗa ta dirje jikinta, dan ba wani wankan kirki ta yi a asibiti ba a wannan kwana biyan da suka yi. Ta ɗauro alwalar sallar la'asar ta fito ta shirya cikin doguwar riga ‘'yar kanti mai launin ruwan hanta, ta gyara gashin kanta tare da fesa turare, ta duba agogon da ke manna jikin bangon ɗakin wanda ya nuna lokacin ƙarfe 4 saura minti 10. Ta sanya hijabi ta tada kabbara. Bayan ta idar ta gabatar da addu'o'i na neman tsari, sannan ta nufi ɓangaren mai gidanta. Shi da Ammi da Abulkairi ne kawai a falon yana kishingiɗe. A doguwar kujera ta nemi guri a ƙasan kafet ta zauna, ta yi wa Ammi sannu, ta kuma juya ɓangaren da yake shi ma ta yi masa sannu. A lokacin Abulkairi ya san tana cikin falon ya taho gurinta. Mama, ti zan sha. Ya kwanta a jikinta ta ce, to mu je Mama Raliya ta haɗa maka. Kin ga wani da aka kamun, ba na jin shan ti yau, don haka ɗauki ki bashi sha. Ta ɗauka ta fara bashi kenan, ta shiga ita ma gurin ta nema ta zauna. Ammi ta yi gyaran murya sannan ta kira sunan Hauwa, ta kuma kiran sunan Halimatu ta ce, dama ina son magana da ku akan rashin zaman lafiyar gidan nan. Maganar gaskiya na gaji Da sanya muku ido akan lamarin kishinku. Tunda abin ya ci tura, ina ganin idan ba kwa ƙaunar Tahir, ni ina ƙaunar ɗana, da son ganin ya samu kwanciyar hankali a cikin iyalinsa. Ko wannan ciwon da ya kwanta, na samu labari ta sanadiyyar rigimar ku ne har ya jawo ya faɗi. Yanzu ba don Allah ya kare ba, ai da tuni ya samu matsalar shanyewar ɓarin jiki. Allah ne kawai ya kare. To ku sani, wannan ita ce magana ta farko kuma ita ce magana ta ƙarshe da zan yi. Wallahi matuƙar na ji wata mace ta kuma ɗaga masa hankali, zan yi maganin abin da kaina. Tunda ku kun ɗauki kishi masifa. Ai wannan jahilci ne da iliminku da komai, a ce ba ku san yadda za ku zauna da junanku lafiya ba, musamman ma ke Hauwa, duk ranar da kika sake kika kuma sa hannunki kika dakar musu iya, wallahi za ki ga ɓacin rai, dan ba za ki jawo mana masifa haka kurum ba. Dan duk abin da ya same ta, Tahir kika ɗauko magana. Dan haka idan za ku haɗa kanku ku zauna lafiya ku haɗa, domin babu wacce za ta kori wata. Tunda baki ɗaya yana son ku, kuma dan yana son ku ya aure ku. Kar na kuma jin wata ta ɗaga wa ɗana hankali. Ta jiyo gare shi ta ce, kai kuma ina son ka ji tsoron Allah ka yi adalci a tsakanin matanka, tunda duk kai ne silar zamansu a inuwa ɗaya. Ba na son na ji ka nuna bambanci a tsakaninsu. Ka sani duk matanka ne, duk wacce ka tauyewa haƙƙi Allah ba zai barka ba. Don haka ka guji zalunci a tsakanin matanka, ka zama mutum mai faɗa a cikin gidansa, ba sai yanda mace ta yi da kai za ka yi ba. Allah ya baka lafiya. Amin. Har ta gama babu wanda ya tanka mata. Mun gode Ami, furcin da Halimatu ta yi kenan. To duk Allah ya muku albarka, bari na tafi, na san sun gaji da jirana. Ta miƙe tana kallon sa, ta ce, babu wata matsala ko? In babu Ami, to sai na yi waya dan na ji yanayin jikin naka. Har bakin mota Halimatu ta rako ta anan ta samu Mahassin da Mudansir suka yi sallama ta koma cikin gida. Hajiya Hauwa kuwa iyakacinta bakin ƙofar falon duk daranta ya ɓaci da faɗan Ami, amma ta danne zuciyarta bata nuna ko a fuskarta an gani ba, sai dai ta ƙudurce a zuciyarta za ta ɗauki mataki cikin gaggawa nan ba da jimawa ba. Babu wanda zai hana ta jawo Halimatu kunne, don ta san duk abin da Ammin take faɗa barazana ce, don haka ko a jikinta an tsikari kakkausa. Kwanaki 5 da fitowarsa daga asibiti, tuni ya murmure har ya fara fita, yana samun kulawa a gurin Halimatu sosai, don ko a ofis yake tana kiransa don ta ji ko a wani hali yake. Babu laifi ya samu nutsuwa, don yanzu yana samun sauƙin fitinar Hajiya Hauwa, tunda yanzu har gaisawa suke da Halimatu. Wani lokacin har ɗaukar Abulkari take yi ta masa wasa. Wannan abu ba ƙaramin farantawa mai gidan rai yayi ba, amma ɓangaren Halimatu bata nuna farin ciki ko baƙin ciki ba, tana dai yin addu'a akan Allah ya ganar da ita abin da yake cikin ran matar nan. Idan alkhairi ne za ta fi su farin cikin faruwar hakan, idan kuma sharri ne take nufi da su, Allah ya kare ta daga dukkan bakar aniyarta, don ta kula shirin ba da zuciya ɗaya bane ba, domin kuwa saboda irin kallon da take yawan binta da shi a duk lokacin da suka haɗu da junansu, don haka ta kuma dagewa da tsayuwar dare tana kaiwa Allah kukanta. Zaune suke a ofis ita da Hajiya Turai wacce ta kawo mata ziyara a makaranta. Hajiya Hauwa ta tsiyayawa Hajiya Turai ruwan lemo a cikin tambulan, ta miƙa wa Hajiya Turai ta karɓa tare da cewa, godiya nake aminiyata, ina fatan komai na tafiya daidai. Babu matsala. Ta yi murmushi mai ƙunshe da takaici ta ce, na yi jarumta wannan karan, na danne zafin kishi na, na saki jiki da ita kamar babu komai a cikin raina, har yaronta nake ɗauka duk dan kar ta kawo wani abu a ranta. Na kuma fuskanci ta saki jiki da ni sosai, hakan shi ma mai gidan baki ga murna ba har sanya min albarka yake yi, amma wani lokacin ji nake kamar na bi ta har ɗaki na shaƙe ta kowa ma ya huta. Ki daure dai aminiyata, kamar yau ne zaki ganki daga ke sai Injiniya Tahir kuna aiwatar da rayuwarku mai daɗi kamar yadda muke ni da nawa mai gidan. Ina fatan na ga wannan lokacin. Aminiyata, burina shine ki kuma janta a jikinki fiye da haka, yadda za mu saurin kama ta a hannu ba tare da mun sha wahala ba. Ina fatan ba za ki ɓata mana shirinmu ba. A kar ki damu, babu abin da zai kuma faruwa, domin wallahi yanzu na kuma tsanar wannan yarinyar. Kin ga wani kyau da ta ƙara yi haka? Idan kika duba hagen ɗan nan nata duk ya fi sauran yaran gidan kyau. Ba ki ga yadda uban yake biye masa sai ta calikanci kamar wani sa'an shi ba? Ni fa gaskiya abin yana min ciwo.
Duk ki share, burin yana cika, za ki ga ya zama tarihi. Yanzu yaushe kike ganin za mu koma gurin boka mugu? To, kamar nan da sati 1 zuwa 2. Ai hakan yayi ko? Eh yayi, amma na so a ce a cikin satin nan za mu je. To amma babu komai, kamar yau ne za ki ga sati 2 sun zo sun wuce. Ta kurɓi ruwan lemo ta miƙe tsaye ta ce, bari na wuce, sai mun yi waya. Ta miƙe don ta mata rakiya. To shikenan, yau ma idan na koma gida zan kira Hajiya Zabba'u mu ji nata ɓangaren ya ake ciki. A'a, wai kan maganar zuwa Kafancan? Eh mana, gwara na hura mata wuta yadda zai mata saki uku. Kin ga babu maganar sulhu, bare hankali na ya tashi. In ya so, daga ranar zan sa a cire masa sha'awar duk wata ƴa mace idan ba ni ba. Kin ga babu damar ƙara aure kuwa ƙaro min wata masifar. Suka kwashe da dariya tare da tafawa. Yayi mutuniyar, bari na wuce sai mun haɗu. Ta shiga mota suna ɗaga juna hannu har sai da ta fice ita. Ta shiga mota suna ɗaga juna hannu har sai da ta fice. Ita kuma ta koma cikin ofis ta duba agogon da ke ɗaura hannunta, daga lokacin shiga mitin ɗinsu yayi. Don haka ta zarce gurin da suke mitin. A can ɗaya ɓangaren kuma hira suke yi da Aisar wacce ta kawo mata ziyara, ta kwashe komai ta gaya mata na dangane da canjawar da Hajiya Hauwa ta yi da kuma yadda take mu'amalantar ta. Aisar ta ɗan yi hiru ta ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A sai kin faɗa. Ina ganin ki bi ta yadda take so. Ke kuma ki dage da yin addu'a, ki saki jikinki da ita, kada ki sake nuna kina jin tsoronta. Nuna mata komai ya wuce, ki zauna da ita zuciya ɗaya. Kada ki sake ki nufe ta da mugunta. Na kuma san ki da tsayuwar dare, don haka ki ƙara himma. Allah na tare da ke. Idan na koma zan gaya wa Abu don ya san halin da kike ciki. Ko ba haka ba, ina fatan kina karanta addu'o'in tsari ta wannan ɓangaren, na san ma'aisis ɗina ba ta da matsala." Suka yi dariya, sai yamma ta bar gidan sosai, ta ba ta shawarwari waɗanda za su amfane ta. Tafiyar Aisar babu daɗewa Anwar shi da Momi sai ma suka zo mata sallama, da Big Brother za su wuce Malaysia, su dubo su Nabil, daga nan su dawo. Sosai ta yi farin ciki, ta ba su saƙon gaisuwa ga ‘'yan uwan nata, ta yi mata nasiha, sannan suka tafi tana yi musu fatan dawowa lafiya. Washe gari ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma, tana zaune a cikin lambun gidan tana duba wani littafi. Mama Raliya ta ƙaraso, hannunta ɗauke da dogon kofi wanda ta matse ruwan abarba ta ɗan risina. "Momi na gashi," kamar yadda Abul Kairi yake kiranta. Ta yi dariya ta ce, "Haba Mama Raliya, dan Allah ki daina risina min tunda kin san gaba kike da ni. Ba na so, wallahi na fi son mu yi mu'amala kamar uwa da ɗiyarta. Duk lokacin da kika ga zan yi kuskure ki zauna ki fahimtar da ni, dan Allah ki daina. Idan kuma ba haka ba, ‘'yar za ta yi fushi da mamanta. To na daina, kin ji ‘yata? Allah ya miki albarka, ya raba ki daga faɗawa sharrin maƙiya waɗanda ba sa ƙaunar ci gabanki a rayuwa. Amin Mama Raliya. Ta karɓi kofin, ta tsiyaya mata lemon sosai ta sha, dan tana son abarba, har yanzu Abulkair bai tashi ba. Ya kamata ya tashi haka mana. Yamma ta yi, kin san baccin yamma babu kyau. To bar na taso shi ya ci abinci. Ta tashi ta koma ciki, barin ta gurin babu daɗewa Hajiya Hauwa ta zauna cikin sakin fuska ta ce, "Karatu ake yi ne?" Eh, ta ba ta amsa. To bari na ƙyale ki, dama na zo mu yi hira ne, tunda karatu kike yi bari na tafi. A ki zaman ki, ai zaman kaɗaici ba shi da daɗi. Haka ne. Suna zaune hira ma ba sosai suke yin ta ba, saboda rashin sabon hakan. Hajiya Hauwa ce mai ƙoƙarin janyo maganar da Halimatu take tanka mata. Tana ba ta amsa yadda ya kamata. Lokacin wayar Halimatu ta yi ƙara, sunan Mahassin ta gani da ta duba wayar, ta kara a kunne tare da yin sallama. Bayan sun gaisa ta ce mata, "Ina yaro na?" "Eh, yana cikin gida, ni kuma ina lambu." "Me kike ya lambu kuma?" "Eh to hutawa mana." Gaskiya matar yaya kina sha'aninki. To dama albishir na bugo na fara yi miki, domin ki tanadi goron albishir kafin na zo. To ina sauraron ki. Yanzu yaya Tahir yayi wa Ammi waya yake sanar da ita motar ki ta zo. Kamar yaya mota ta? Eh, motar ki wacce ya siya miki mana, tunda ita ma uwar gidanki ya sai mata. Kai, amma na ji daɗi wallahi. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Gaskiya kin cancanta a baki goron albishir. Dan haka ki saurare ni, kin ji ƙanwata? Na ji, to sai na shigo gidan naku. Tun lokacin da Halimatu ta fara waya take binta da kallo, tana sanye cikin atamfa Ghana wax. Riga da siket ɗinkin ya amshi jikinta, haka atamfar ma ta amshe ta, Mai launin purple and pink. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta wanda ya ƙara fito da siririn kyan fuskarta. Ƙamshin turarenta yana tashi, babu abin da take ayyanawa a ranta, kamar ta shaƙe ta. Yadda take amsa wayar nan cikin yanga, sai ka ɗauka da Tahir take waya, alhalin da mace ‘'yar uwarta take yin waya. Gaskiya ya kamata ta yi kowane irin hukunci a wannan lokaci, domin ba za ta zauna baƙin cikin yarinya ‘'yar ƙarama ya yi ajalinta ba. Ta ajiye wani lokacin da suka haɗa ido ta ga irin kallon da take mata, sai ta yi addu'a cikin zuciyarta, amma a fili cewa ta, "Afuwan, na barki ina waya ko?" "A babu komai, nema tashi zan yi na shiga ciki, ban ji motsin Abul Kair ba." "Eh, yana ciki, bacci yayi." To sai an jima." Ta wuce tana tafiya tana neman wayar Hajiya Zabba'u. Cikin sa'a ta samu. Bayan ta ɗauka suka gaisa tare da tambayar ta kwana biyu. "Ina nan zuwa cikin satin nan, abubuwa ne suke min yawa wallahi." "A'a, wannan banzan yarinyar ce ta dawo. Ke, ni fa yanzu in taƙaice miki, Tahir baya shayina kamar da, yanzu ya samu damar rinka mayar min da magana wallahi." "A to ai laifinki ne, ki bari zan zo Kano sai na kai ki Kafancan sha yanzu magani yanzu." "Da gaske yake zaki zo din?" "A to ki zuba ido satin nan." "To shikenan, ina duban hanya." "To sai kin zo." Ta ci gaba da tafiya tana mita kamar wata sabon kamu. A wannan rana motar Halimatu ta shigo gidan, Murano ce mai launin baki sosai. Motar ta burge wacce aka siyowa. Ta yi tsallen murna tare da godiya mai tarin yawa. Ya ce, "Honey, yau dai hankalina ya kwanta." "Saboda mai, my soul?" "Kullum na je shiga gurin Ammi sai ta yi faɗan ba a kawo miki motar ki ba." Har shi ma Alhaji ya biye mata. Za ki ji ɗaya cikinsu ya ce, "Wallahi ina jiya maka tashi da ɓari ɗaya ranar lahira, saboda rashin adalcin da baka yi a tsakanin matanka ba. To yanzu na yi addu'a tun da dai na siyo ‘'yar lelen Ammi motarta. A ni dama mijina adali ne, tuni kawai suke maka don kakka tawaye haƙƙin ɗaya daga cikinmu." Tun daga ranar da ta ƙyalla ido ta ga motar Halimatu, ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta je gidan boka ya ƙalla sau 5 duk akan zancen motar. So take a ƙwace ta, kamar ta tana hawa mota, a ce yarinyar da bata kai sa'ar ta ba ita ma tana hawa, duk da kowa da irin tashi, to wallahi ba za ta taɓu ba. Dole ne Tahir ya karɓi motar mutuƙar yana son kwanciyar hankali a cikin gidansa, dan ta san wannan haɗin munafukar gyatumar tashi, ita ma ta kula da kanta, domin ko kwanan nan ɗan nata zai daina zuwa gurinta, za ta ga ƙaryar sashe wani abu. Ita kaɗai take haukanta saboda Hajiya Turai ta hana ta yi wa Tahir magana har sai sun dangana da gurin boka mugu don su ji abin da zai ci akan motar. Cikin wannan hali ‘yarta da take aure a garin Bauchi ta same ta, bayan sun gaisa yaya Rahila ta ce, "Lafiya na ganki a cikin yanayin firgita? Ko har yanzu baki sadu da kin san Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya ba, kuma mai yin yadda ya ga dama ba mutum ba? Wallahi ki yi karatun ta nutsu, ki bar biye wa ƙawayen banza waɗanda suke kai ki suke baro ki. Ban ga amfanin wannan hanyar da kika ɗaukar wa kanki ba. Ta yaya mace za ta ce ta kowane hali ba za ta zauna da kishiya ba? Ke ba a aure aka aure ki? Eh, ai wannan shashanci ne. Ni fa a gani na gara ki haƙura ki zauna da wannan yarinyar saboda tana da hali mai kyau, don ke kanki ta fi ki hankali. Gaskiya yara Rahila ya ishe ki. Ta yaya za ki zo har gidana ki zauna ki rinka cin min mutunci har kina kiran wata jaka wai ta fi ni hankali? To ki sani babu wanda ya isa ya hana ni abin da na niyyar yi. Kuɗina ne, rayuwa ta ce, haka kuma tsarina ne. Don haka ban ce kowa ya taimaka min da naira ɗayarsa ba. Da nawa nake yi, ba na buƙatar kuɗin kowa. Gara ki sa min ido, idan kin ga ba za ki iya gani ba to ki kawar da kanki. Haka kawai mutane sai sa idan tsiya, su ba wata tsiya za su tsinana maka ba a duk lokacin da matsala ta faɗo maka. Menene ba na yi muku? Duk wata ɗawainiyarku tana kaina, ba na ƙyashi, haka zan takura mijina ya muku, amma duk a banza? Eh, wallahi duk na kusa yin maganinku. Ke dakata mara mutunci, yaya Rahila ta ce da ita. Ke me kike tsinana min? Ina gidan mijina cikin rufin asiri, dole na gaya miki gaskiya a matsayina na ‘'yar uwarki, saboda kina yi wa Allah shishigi. Ga abin da ya tsara, ke kuma kin ce ba wannan tsarin zaki bi ba, sai naki tsarin. Ki sani bana neman kwandala tare da ki, zumunci ne ya kawo ni gidanki. Babu wani abu da zaki nuna min na jin daɗi a cikin rayuwar aure, sai dai ni na nuna miki wallahi, tunda na fi ki kwanciyar hankali. Yadda kike hawa mota haka nake hawa, don haka ki kula, ki san da wa kike magana, ni ce Rahila ba wata ba. Ki sani, kin san karo da ni babu daɗi.
Ki san irin waɗanda kike wa iya hege amma ba ni ba. Don haka ki kama kanki, gaskiya kuma ta zama wajibi mu gaya miki, don duk wanda suke ziga ki ba masu ƙaunar ki ba ne ba. Kin ga tafiyata. Ta fice fu babu ko sallama. Ana raka taki gona, Umma ta gaida Aisha. Hajiya Hauwa ta ce da ita lokacin da ta ji ta rufe ƙofarta. Lokacin da ta ji rufe ƙofarta. Haba, da me mutum zai ji? Ta bari mana na ji da baƙin ciki da takaicin da nake ciki, eh, za ta zo ta ƙara min wani, wallahi babu wanda zan ragawa akan wannan heƙaƙƙiyar yarinyar mai kama da jan ƙosai. Tunda ta shigo gidan nan, ban huta ba da bakina da kuɗina da ƙafata. Sannan a kama maganar banza, ta ja tsaki ta shige ciki. Gaskiya lamarin irin su Hajiya Hauwa sai da addu'a. A ce mace kamar shaiɗan ba ta karɓar duk wata nasiha da ake mata, koyaushe son zuciya shine jagoran al'amuran rayuwarta. Bayan ta san rayuwa ba ta da tabbas, yau gare ka ne gobe ka ɗan uwanka. Kuskure ne babba ka yi ikirari akan wani lamari wanda ka san kai kanka baka da ikon zartar da wani ƙuduri naka sai yadda Allah ya tsara maka. Don haka ko ka yi tsarin naka a banza ne, tsarin Ubangiji dai shine tsari ba naka zancen banza da iska ba. Har kullum fatan mu kasance masu bin umarnin Allah mu kuma ɗora tsarin rayuwarmu kan tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin samun tsira a ranar lahira. A can ɗaya ɓangaren kuma boka mugu ya ƙare musu kallo tsaf, sannan ya wata muguwar dariya ya ce, ki kwantar da hankalinki, burinki ya kusa cika, matuƙar kika tafi a haka za ki ga abin da zai faru, ba za ta kai labari ba. Aikinmu zai yi tasiri a cikin zuciyar mai gidanki, don haka ki ci gaba daga inda kika tsaya, amma fa ki sani zuciyarta bata aminta da shirinki da ita ba, don haka kar ki bar wata ƙofa da za ta gane nufinki. Ya ƙara kecewa da wannan mahaukaciyar dariyar tashi ta gado, sannan ya bige da kirari yana cewa, sai ni mugu ɗan muguwa, jikan mugaye, ku tashi ku je, za ku ga abin da zai faru. Ya ƙara kecewa da dariya. Ta zube masa kuɗi suka taho cike da murnar buƙatarsu za ta biya. A mota ma don farin ciki kasa tukawa ta sai Hajiya Turai ce ta tuƙo motar. Ba su rabu ba sai yamma ta shigo tana cike da nishaɗi a cikin zuciyarta. Duk wanda ya ganta wannan rana ya san tana cike da tsananin farin ciki. Ta zarce lambun gidan, tunda ta san kamar wannan lokaci tana zama a ciki, har mamakin kanta take yi, domin ta san da Halimatu bata isa ta shiga wannan lambun ta zauna ba, domin kuwa yanzu ta ci mutuncin ta ta kore ta, wataƙila har da rakiyar doka. Ta yi dariya na ɗan wani lokaci ta ce, babu kekin zama tarihi. Ta same ta tare da Muhassin da Musaddiq, shi kuma Abulkari yana ta wasansa kusa da su, suna hirar duniya tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Ta saki fuska tana kallon Musaddiq. A yaushe a gari ɗan makaranta? Jiya na shigo, ya karatu? Alhamdulillah. Ka kusa dawowa ka huta. Haka ne, kamar yau ne. Allah ya nuna mana. Musaddiq yana karatu ne a jami'ar Bauchi, wato Abubakar Tafawa Balewa. Yaya ne a gurin Muhassin, shi take bi. Halimatu ta ce mata, sannu maman Amir, kin dawo? Eh, na dawo lafiya. To ni na wuce ciki zan watsa ruwa. Ka gaida gida, ta ce da Musaddiq. Ke kuma tunda baki min magana ba a matsayina na yayarki, to ni na ce ki gaida Ammi da Alhaji. Ta sa kai ta wuce abinta. A banza an zagi uwar rago, ba da lokacinki mahaukaciya, ta ga babu ci shi yasa ta haƙura. To masu sauraro za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron shirin nan ba, zai duba shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.